Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Salihu Abdullahi Abubakar.
Malam Salihu Abdullahi Abubakar, barka da shigowa cikin wannan zaure. Malam, mun so mu ji shin me alfanun amfanin maganin feshi ga shuka?
Alhamdulillah. Wagga tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda in aka ce feshi, to abu ne wanda yake ake tarhawa ko ake zubawa yadda zai garwaye wuri.
Na'am.
To, wanda ke feshin nan ana watsa shi ne, kuma ana tarha shi ne ga shi shuka saboda maganin abu biyu. Na ɗaya ƙwari, ko wasu abubuwa masu damun shuka, ko kuma matsala ta shuka da rashin lafiya.
Na'am. Na'am.
To, muka ce maganin feshi. Maganin feshi, ana amfani da maganin feshi wurin kauda ƙwari, tsuntsaye da sauran abubuwan rayuwa.
Masu iya cutar da ko lahani ga shuka.
Masu iya cutar da shuka ko lahani ga shuka.
Na'am.
To, shi dai maganin feshi abu ne wanda yake ana amfani da shi bisa ga dalilai. Dalilin kuma ya kasance manomi ya zo ya ga matsala ga shukar shi, ya gano ko wace matsala ce, sannan shi tai shi amfani, shi tai shi nemo maganin feshin da zai sa ma shukar tashi.
Na'am.
Saboda kowane irin maganin feshi, to da nashi kalar da wurin da aka amfani da shi ko bagiren da aka amfani da shi.
Na'am.
Wanda yake maganin feshi ya kasu kashi kashi.
Na'am.
Kashi na farko shine akwai a ci a mutu.
Na'am.
Akwai a taɓa a mutu. Akwai a shaƙa a mutu.
Ikon Allah.
Kaga kenan?
A ci a mutu.
A ci a mutu, a shaƙa a mutu, a taɓa a mutu. Wanda yake kaga misali yanzu idan ka zo ka iske ka shuka masara, dawa, ko dawa, sai ka iske tsutsa cikinta. Kaga ai shi za ka nemo maganin da zai amfani ne wanda ke zai shiga cikin dawan nan ko masaran nan ya kashe wannan tsutsar.
Na'am.
In ka zo ka iske, don haka shi aka cewa a ci a mutu, don haka in ya shiga ciki, don haka zai shiga cikinta bisa ga an hesa shi, ya bi ta kunnuwanta ya shiga ciki har ya kai ga sayanta.
Na'am.
Ko da ana cinta ne ga saye, ko ana cinta ne tsakiyarta.
Na'am.
Wanda kaga ba shi ɗaya da irin ka zo ka iske ana cin kunnuwa ɗai. Kaga shi ko dole maganin shi daban.
Na'am.
Amma in ka zo ka iske tsutsa tana cin masara, kamar tana cin zuciyar masara, to akwai wani kalan magani da kuma a ce ka yi amfani da shi don ka kau da wannan tsutsar. Don maganin ya shiga cikin masarar nan, ya kai ga tsutsar nan, shi ma ya kashe ta.
Na'am.
To kaga mafi yawanci abin da ke kawo matsala ga shuka duk bai fi ƙwaro ba. Wanda shi ƙwaron nan, a'a, muna da kala, kala, kala 900,000.
Kalar ƙwari.
Kalar ƙwari 900,000.
Ikon Allah.
Wanda ke su sun ka mamaye halittun duniya kashi 80 bisa ɗari. To, mu masu feshin magani sai muka zo muka kasa ƙwarin nan kashi uku ko kashi huɗu. Akwai masu hira, akwai masu tafiya bisa ƙasa, akwai wanda a cikin ƙasa, sannan akwai tsutsa. Kaga kenan kowane shi mai hira abin da ke maganin shi wanda ke da wari a shaƙa a mutu. Sai ka nemo shi.
Shi a shaƙa a mutu kenan.
A shaƙa a mutu. Shi ko wanda ke yawo ƙasa, shi ko sai ka nemo wanda ke zai taɓa shi. Don in ya taɓa shi, ya kasance cewa ya shiga cikin jiki ne ya mutu.
Na'am.
Shi ko wanda ke cikin ƙasa, sai a zuba ma ƙasan nan ko kuma a zuba ma shukar da zai bi ta jikinta har ya kai ga sayan nan. Wanda ke da ya ci sayan nan, mutuwa zai yi. Haka da turanci ana kira ne systemic. Wanda yake zai bi ta gaɓoɓi ne na shuka har ya kai ga wannan ƙwaron.
Na'am.
In ya kai ga wannan ƙwaron, ƙwaron ya ci wannan shukar, to sai mu ga yana mutuwa. Ka ji kashi-kashi da aka yi na harkar maganin ƙwari.
Na'am.
Saboda shi maganin ƙwari, dama ana yi, ana sa shi ne bisa ga manufa ko kuma bisa ga illar da ake gani ƙwaro zai yi ma shuka.
Na'am.
To, sannan maganin ƙwarin nan, a'a, Da shike kaloli daban-daban. To akwai lokacin da kuma ana iya haɗa shi sai abu ya bada ma'anar kusan kowane irin matsala yana iya maganinta, ko kuma kowane irin ƙwaro yana iya maganinta.
Ma'ana shi na duk maganin kashe-kashe.
Madalla, duk kashe-kashe.
A ci a mutu, a sha yawa a mutu, a sha.
Madalla, ana iya haɗa shi. Misali, ana iya haɗa lambda da cyhalothrin, a haɗa shi da imidacloprid. To kaga in aka haɗa su ya zama kamar broad spectrum, abin da ke ma'ana kusan komi yana iya magani na mai sheƙawa, mai tafiya da kuma mai wanda ke zama cikin ƙasa.
To aibi ne bai shiga abincin nan da ake son a ci?
Madalla. Ai daman ga ƙa'ida shine idan aka yi feshi an ba da cewa a jira abincin nan shi kwana 14 zuwa 15. In an ka samu abinci, misali yanzu kamar a ce masu noman alayyahu da sure, kaga su alayyahu da sure in ka watsa alayyahun ka yau, to ana tuhumar cewa cikin kwana 17 zuwa 18 in wurin na da kyau ana iya yanke shi. To abin da ake ba da shawara shine idan za ka sa magani ka sa shi ɗan kaɗan yadda ba zai kai wannan lokacin ba ya yi expiring a cikin wannan shuka. Don illa ne ga ka sa shi da yawa, don me? Don saboda in ya kai wani lokacin yanke za ka kai kasuwa mutane su ci. Zai ka iske mutum ya ci alayyahu, maimakon ya samu gamsuwa na ya ci abinci ya ƙoshi kuma ya ba ƙara mashi wasu sinadarai a cikin jikin shi, a'a, sai kasance yana zawo ko yana kashi wanda yake ba daidai ba ne, ko cikin shi na murɗawa ko ya ja mashi wata illa. To kaga wannan maganin shine zai kawo wannan abubuwa.
Yanzu idan muka dibi kashe-kashen da kace kuma waɗannan halittu wajen 900,000, shin suna da sassan duniya da sun ka damun al'umma? Kamar mu nahiyar Afirka ana iya cewa kamar mun yi samun kaso mai yawa, ko wasu ba?
To, shi dai abin da masana suka gano, ƙwaro da akwai ga duniya su suka mamaye duniya kashi 80 bisa ɗari na halittu. Saboda idan ka tafi sama akwai ƙwari, cikin jirgi akwai ƙwari, bisa ga iska akwai ƙwari, cikin ƙasa akwai ƙwari, inda aka yawo akwai ƙwari, cikin mutane kai akwai ƙwari, cikin dabbobi akwai ƙwari, cikin shuka akwai ƙwari.
To wace gudunmawa suka ba waɗanga fannoni da ka ambata?
Madalla, to.
Yasa yawan su har
Wa'in, madalla, to kaga halitta ce wadda yake shi Allah da ya abin shi, shi ya san yadda ya yi ta, kuma ya san dalilin da ya sa ya yi ta. To, wa'annan ƙwarin akwai masu amfani ga al'umma, akwai waɗanda ba su da amfani ga al'umma, akwai masu illa. Misali zan baka, ƙudan zuma ƙwaro ne amma yana da amfani ga al'umma, don akwai masu ma kusan noman kawai ƙudan zuma ɗai. Kuma suna rayuwa, su ci abinci, su yi harkoki, har ma kasance sun ma fi wasu sana'o'i samun arziki ko samun alheri saboda suna amfani da ƙudan zuma nan, suna kiwon ƙudan zuma nan. Sannan akwai wasu ƙwari da ake ce ma African marigold, wanda su ma ana amfani da su wurin kau da wasu ƙwari irin na wake haka. Sai a zo a jefa su cikin inda aka aje wake, su ƙwarin suna cin wake, su kuma suna cin ƙwari. To kaga halitta ce wadda shike.
Ok, su samo su aka yi?
Eh, su samo su aka yi. Samo su aka yi. Ana iya, akwai masu kiwon su. To sai a je wurin su, sai a samo su, sai a aje su inda kamar gonar wake take. Sai a watsa su. Su tun da daman su, a'a, su sun san irin abin da suke ci. To sai su tafi can gindin waken nan suna, su wayan na cin, na magana su ci wake, su suna magana to su ci su.
Su masu cin waken ne a abincin su.
To kaga irin ƙwarin da kuma ka adda illa ga al'umma. Kaga sauro yana da illa ga mutane da kuma dabbobi. Kaga fara tana da alfanu ga mutane kuma tana da illa ga mutane. Don duk abin da ka taɓa shuka manomi bai so ne. To fara tana cikin abin da ka wa mutane ɓanna ga al'umma. Mafi yawanci Afirka mun fi kowa fara. Saboda za ka iske suna yawo kamar jirage, suna mutane ɓanna wurare daban-daban da wurare da dama. Sai ka iske ka ji an yi fu an wuce kamar jirgi ya wuce. Ko da ka duba sai ga fara ce en masse da yawa kamar hadari. Amma kuma kaga ai irin nan arewa cinga muna zuwa muna haƙon fara, muna kama su, muna cika buhuhuwa.
Ana saidawa.
Ana saidawa. Wani rayuwar shi ma ta ta'allaka ga saida faran nan.
Kamuwa da saidawa.
Kamuwa da saidawa. Sannan to kaga kuma Ai hwaran nan tana ɗauke da Wasu buƙatu ne, sannan kuma shi wanda ya sai hwaran nan ya ci, shi kuma tana ba shi wasu sinadarai ga jiki ne na rayuwa, irin kamar protein.
wasu buƙatu ne. Ma'ana tana da gudunmawa kenan ita.
Tana da gudunmawa da ka ba su ƙwarai da gaske. Kuma amma shi ko manomi bai son ya ji ta gona ta yi, don ya san in ta sauka sababi ya afku. Idan ta sauka a gonar manomi, ita hwara, sababi ya afku. Amma shi ko ya samu sa'a ya kama ta, shi ko ya samu alheri. Tunda za ka iske an kama ta, an zabka ta, an shanya, ana yin buhuhuwa ana sayarwa. To tana da sinadaran da ke gina jiki, saboda hwara na ɗauke da ƙwayaƙwai. Ƙwai, kowane irin ƙwai ƙwai na, duk abin da babban ƙwai na zabo a ɗauke da shi, ƙwan hwara na ɗauke da shi. Don haka in ka ci ƙwan zabo, amfanin da zai maka ƙwan hwara zai maka shi a jikinka.
To ai an ka dibi ƙwan hwara ƙanana ne ko?
To ai rayuwa rayuwa ce kowace iri. Ai in ka lura, kowace irin rayuwa ta fara ne da sinadarin halitta, shi aka ce ma cell. Kowace irin rayuwa ta fara da sinadarin ce ma cell. Sannan cell ɗin nan, kar ka manta, shi na ɗauke da duk abin da ka sani na rayuwa. To shi na ka haɗuwa sai shi baka ido. Shi na ka haɗuwa sai ya baka ƙwaƙwalwa. Shi na ka haɗuwa sai ya baka zuciya. Shi na ka haɗuwa sai ya baka hanta. To kaga daga nan in ya haɗu sai ya baka organ. Daga nan sai a magana system, sai a magana gangar jiki ta haɗu. Tunda ai guda da fata cell ta. Ka fahimta? To kaga which means kenan, ma'ana nan, a'a, ai ita hwaran nan da ka sani, duk abin da a cikin ƙwanta daidai shike da abin da a cikin ƙwan zabo. Ita mutum magana girma ne. Sannan abin da a cikin alayyahu shi a cikin icen gamji. Sai dai cell ɗin alayyahu daban, cell ɗin icen gamji daban. Amma duk amfanin su guda kuma yanayin su guda.
To ai shi gamji ina ganin ba a cika ci ne ba.
Icce na, ana ci ne mana. Ai, ana saran ma dabbobi suna ci.
Oh, suna ci.
To su kuma mutane ba su cin dabbobi?
Na'am, ta wannan sashe ake amfana ga jikin.
To, ta wannan sashe. Ka gane wannan? Don haka ƙwaro shi a sanadiyyar samun waɗanga magungunan na korarsu. Tunda shi wanga ƙwaron da muke magana, shi yasa aka yi maganin feshi don a kau da ƙwarin nan. To shi ƙwaro idan ka lura, yawa ne ya wuce yadda kaka tuhuma, saboda na faɗa maka duk inda ka rawaya rayuwa kana iske ƙwaro.
Sama da ƙasa ka ce.
Sama da, akwai shi sama, akwai shi cikin iska, akwai shi ƙasa. Kai duk da cikin jirgi ko cikin mota ko ina ka zo ba ka rasa ganin ƙwaro. Sannan mafi yawanci duk inda ka rawaya duniya, in ka tai Nijar za ka ga ƙwaron da baka taɓa gani ba Najeriya. In ka tai Togo za ka ga wani ƙwaro baka taɓa gani ba Najeriya.
To wai abin tambaya malam, shin su ƙwarin nan a ƙarƙashin ƙasa suka bugowa ko ko a da ruwansu ne ake ko ko a halitta suke?
A'a, halitta ce daman wadda Allah ya yi.
A ƙarƙashin ƙasa suke yin ƙasa?
A'a, ya danganta. Ai ƙwaron da ka hira bai shiga cikin ƙasa.
Na'am.
Ƙwaron da ka yawo saman ƙasa bai shiga cikin ƙasa. Shi ko ƙwaron da a cikin ƙasa duk wanda ka iya da shi bai hitowa sheƙa da gudu. Da ka korai ƙasa yayi.
Na'am.
Shi ko ƙwaron da ka hira, misali zan baka. Ai da ka yi kusa ga ƙuje, sheƙa zai yi da gudu, hira zai yi. Ko ba haka ba ne? To akwai ƙwaron da shike shi sheƙa da gudu kuma shi hira, irin kyankyaso. Amma kana ganin kyankyaso na hira cikin duniya ko kuma ga iska? Babu wannan. Sai dai ya samu gurbin da ya laɓe, ɗan ramin da ya laɓe. Amma kuma kaga ai shi ba tonon ƙasa shi ke ba, sai dai ya iske an yi rami ya shige ciki. Wani wuri ma in ƙasa na da sanyi shi ke tonawa don ya samu inda zai yi ƙwai ne shi ma shi hayayyafa. Ka fahimta?
Ka tuna min cewa wasu sun mai sai abin sana'a da kiyawa, ana kiyata shi domin a yi kasuwanci da shi, shi kyankyason.
Eh, ƙwarai ko da gaske, irin kamar China haka, da yake su sun ci gaba.
Suna ci ne.
Ka gane, suna ƙara mai inganci da girma ne da sinadaran da a ciki ne, sai ya kasance sai ya canza launi bisa ga wancan wanda ka sani na makewayi.
Ok, akwai wani abin da suke shayar da shi ko ciyar da shi da shi.
Ai canza mashi launi akai. Na'am. Sai a ƙara. Sannan kuma ka san ai shi kan shi kyankyaso ɗin kala-kala ne daban-daban, daban-daban.
Na'am. Ma'ana na Afirka ba ɗaya yake.
Misali, madalla, madalla, kamar a ce maka ai sauro ne ko ƙuje. Ai ƙuje suna da kaloli da dama. Akwai 'yan ƙananan ƙuda, akwai matsakaita, akwai manya. To, ƙwari Su a ummul haba'isar sa ma shuka ciwo. Don su ka ɗaukar ciwo daga wani wuri su kai shi wani wuri. Don haka kusan kashi 65 zuwa 70 na ciwo na duniya ƙwaro ka yaɗa shi.
Ma'ana wanda ke yawo ga jikin
Wanda ke yawo ga jikin bil'adama da dabbobi da kuma itace da kuma hakukuwa. Misali zan baka.
Ikon Allah.
Ka zo ka iske ka shuka masararka, ka zo ka iske ƙwaro ya ci zuciyarta, ya saki, ya yi kashi wurin nan. Sai ka iske wani ciwo ya hito kashin nan da ya saki. Bayan ya cinye zuciya kuma ya saki wani kashi. To kaga wannan zuciyar ta mutu, wannan masarar ta mutu. Babu magana ta yi maburkaki, ta yi goyo. To sai mu dawo ɓangaren mutane. Ɓangaren mutane, ai sauro ɗauko ƙwayoyin shi kai wani abu da aka ce ma plasmodium.
Na'am.
Sai shi soka ma mutum wannan abin nan, ya ja jininka sai soka maka wannan plasmodium. Ai shi plasmodium shi ma ƙwaro na yi, amma kamar tsutsa shi ke.
Na'am.
Ai ba sauro na ka shiga cikin mutum ba. Shi sauron ɗauke shi ke da wannan ƙwayoyin cutar.
Na'am.
Kamar irin abin da aka ce ma sleeping sickness.
Na'am.
Wani cuta ne na za ka iske dabba na kwana tana yi tana angaje. To akwai wani ƙwaro aka ce ma tsetse flies. Shi kuma sai ya ɗauko wannan abin da sai shi sa ma wannan dabbar. Ka gane? Ba shi ka shiga cikin dabba ba. Shi zai sha jininta ne don ya ƙoshi.
Na'am.
Ka gane ma'ana? Amma zai sa mata wannan abin nan. To haka ma
Bayan ya sha na ya ka saki ne kenan.
Madalla. To kaga shi mutum idan sauro cije shi ya sa mashi wannan abin nan, da ka to ka taɓa sai shi hirawa shi bayan ya riga ya sa maka wannan plasmodium. To plasmodium ɗin shi zai zaunawa cikin jikinka, cikin jininka, yana yaɗuwa, yana rayuwa.
Na'am.
Yana yaɗuwa, yana rayuwa, yana yaɗuwa, yana rayuwa, har a kai fagen sai shi ƙarhin garkuwar jiki.
'Ya'yan halittun.
'Ya'yan halittun garkuwar jiki. Sai ka fara jin zazzaɓi. To kaga kenan ƙwaro ne. To mafi yawanci kashi 40 zuwa 50 ko 60 ma za a cewa, ai mafi yawanci cututtuka da kake gani, ai ƙwari ka ɗauka su su kai su wani wuri, saboda su suka fi sauran duk halittu yawa. To mu gare mu nan masu harkar gona, to yana cikin abin da ka ga kusan kullum yana cikin ɓangaren da aka kula da shi saboda me? Saboda da zaran ƙwaro ya farma gonarka, gonarka ta tashi da aiki. In baka lura ba. Saboda akwai ƙwaro mai cin kunnuwa. To ai kunnuwan nan da ka sani su ne ke ansar hasken rana, shukan nan tana yin abinci da kanta. To an canye su. Ina magana wata rayuwa?
Babu.
Sai magana mutuwa.
Babu.
Ƙwaro ne zai tafi ya canye saye, wanda saye shi ka ɗauko ruwa da sinadarai ya ba shuka. To an canye shi.
Babu rayuwa.
To shi yasa sai feshin magani ya shigo nan, ko sa magani ya shigo nan. Don me? Saboda kariya ga manomi bisa ga shukan nan da ya shuka. Saboda shi ko manomi, yasa ga kullum rai ne bai daɗi idan ya ga an taɓa shukan nan tashi.
Na'am.
Saboda can shi ka yini, can shi kwana ɗaya ba shi can. Wasu ma har bukkoki suka cikin gona.
Tabbas.
Don me?
Wasu ma gida su ake yi.
Wasu ma gida aka yi cikin gona. Saboda shi manomi, a'a, abin da ɗauka bai da sana'a in bayan harkar nan ta noma ya ci abinci kuma nan shi ka harkokin nan rayuwa ce. To ka ji dalilan da sa kaga sai nan wurin ya shi kaga ai can da kamin magungunan na heshi su shigo mana. Idan mutum ya je gona iske miyar guran shi, ƙwari sun canye kunnuwan nan, Sun huhuda, sai ya ɗebo hauɗi ko toka, sai ya zo sai ya barbaɗa, ya barbaɗa, ya barbaɗa, ya barbaɗa.
Sun huhuda.
Kaga kenan hauɗin nan, a'a, in aka barbaɗa shi, ƙwaro bai hawa wurin nan.
Idan shi na da wani sinadarin da
Yana da ko sinadarin da ka hana ƙwaro shi hawa wurin nan.
Cikin hikimar Bahaushe.
Cikin hikimar da Allah ya bashi ya gano cewa ai in ya sa hauɗin nan. To, a hankali, a hankali an samu ci gaba sai ga magungunan ga sun taho muna.
Na heshi.
Na heshi. Ka gani, sannan kowane maganin heshi da inda aka amfani da shi. Kowane maganin heshi da inda aka amfani. Don in kai amfani da maganin heshi, misali, ƙwaron da ka hira, ka sami maganin da ya shiga system a mutu, kaga ba shi mutuwa. Don bai ci ba balle shi mutu. Amma idan ka sami wanda ka kora tai, don akwai repellents, misali. Wanda abin a repellent shine misali, kaga yanzu idan ka ɗauko kwamfo, eucalyptus a cikin, sunan iccen da ake yi shi kuma ko da shi aka ce mishi wannan kwamfo ɗin. To idan ka ɗauko shi ka shafa shi a jikinka, sauro bai hawa. To haka akwai magungunan da in ka watsa su ga gonarka, duk da tsuntsu bai sauka gona.
Da ta tsuntsu.
Tsuntsu bai sauka gonan nan. Kusu bai shiga gonan nan. Da ya shiga yana yanzu yana shiga da gudu saboda warin bai son warin nan.
To ya kaka iya ka game gona har ya zan tsuntsu?
Kwarai ko da gaske.
Mai hira.
To madalla, to ai game gona shi yasa aka amfani buta heshi. In kana da buta heshi, misali mai lita 16 ko mai lita 20, ka sa maganin kai da an ka ce ka sa shi, ka haɗa ruwa kai ka sa shi. To in kana da ƙwazo, shi dai hekta 2 zuwa 3 duk kana iya garwaye wurin. Misali hilin ƙwallo ɗaya, hilin ƙwallo biyu, hilin ƙwallo uku. To duk wanda an muzakkarin heshi yana iya garwaye hektar na uku a wuni. Kaga in ka garwaye hekta 3, ai shikenan ka gama da wuri.
To kamar yana ɗaukar kwanaki nawa kenan bai bi iska ba?
To in ka sa shi wanda an ka ce ka sa shi, kwana 14 zuwa 15 kai. In ka sa shi na ƙasu, to ba zai kai haka nan ba. To in kuma ka cika kuma yana iya matsala ga shukar nan, wani abu ya same ta, wasu wata ta mutu ko wata kamu da rashin lafiya. Yasa duk sanda za ka sa magani ka sa shi yadda aka ce ka sa shi. In aka ce ka sa mil 10, sirinji biyu kenan, sai ka amfani da kwakwalwarka sai ka sa sirinji biyu mai mil 5 5. In aka ce in akwai sirinji mai mil 10, sai ka amfani da shi guda, sai ka zuba ga wannan buta, sai ka ci gaba da heshinka. Don akwai maganin da yake aka cewa lita 20 a sa mil 7. Misali akwai Courage. To shi wannan Courage ɗin ɗan ma ƴar kwalba ce ƴar ƙarama, mil 50 a ciki ne gaba ɗaya. To amma kana iya goyo 15 da shi. Amma mutane su ce, kai wanga ɗan magani ba ɗan ba ne. Su wanda suka haɗa shi masana, su sun san abin da sun ka haɗa wurin.